Donald Trump ya roƙi ƙasar Iran, ya ce da Allah tunda sun harba missile zuwa ƙasar Isra'ila, kar su sake harba wani. Kuma ya ce zai roƙi Benjamin Netanyahu kar ya kuskura ya kai hari ƙasar Iran. Ya ce harin da ƙasar Isra'ila suka kai Lebanon, ya ce ba da mu ba, don ba mu shirya kai hari tare ba, kuma ba mu da masaniya. Don haka ba mu da masaniyan kai harin da Benjamin Netanyahu ya kai ƙasan Lebanon. Su ma a bisani, kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Iran sun fata repeatedly, sun maimaita ba su ɗaya ba su biyu ba, sun ce suna da red lines, wato ceasefire da aka yi, cewa sun ce ƙasar Isra'ila ko America kar wani ya kai hari ƙasar Lebanon, saboda Lebanon is no go area. Suna da resistance group Hezbollah, kuma suna ɗaya daga cikin ƙasan da suka yi ba da conditions cewa idan za a yi sulhu, to kar a kai hari wa wannan ƙasan. Don haka su sun ƙara maimaitawa wannan red lines ne, sun maimaita wa ƙasar Isra'ila ba su ɗaya ba, amma sun gagara ji. Suka ce wannan harin da suka kai gargaɗi ne wa ƙasar Isra'ila. Benjamin Netanyahu ya roƙi Iran, ya ce da Allah kar su ƙara kai wani harin, tunda sun kai harin ya isa. Kuma zai gaya Benjamin Netanyahu kar ya kuskure ya kai wani hari. Shi kuma Benjamin Netanyahu ya ce za su rufe makarantu ranar Monday, wato ana tunanin cewa akwai harin, su ma za su kai harin ramako ƙasar Iran. Iran sun ce a zuba a ga wanda zai ji a jikin shi. Allah sa mu dace, Allah ya taimaki Iran.